A ɗauka. Hey! A miƙe! A zauna! Ka taho a ɗauka. A ɗauka!
Hey! Idan ina waje, wannan ya zama kamar murɗa sautin rediyo, ko in ƙara ko in rage shi yadda nake so, sai abin da na ce. Wannan ikon nawa ne. To yanzu na ba da umarni. A kanta!
Nan baya cikin gidan nan fa akwai fa matsala. Yawwa. Ina taska? Salamu alaikum. Taska! Taska!
Dan ya dan goya.
Ba da Allah. Taska. Ya ina mutumin ne ko ya fita ne?
Tun da ya fita.
Ye?
Ya fita tun da.
Ina taska. To tun kafin ta bare da kai, wallahi ka san halin da kake ciki, dan yaran nan su rule suna can, kowa na shirya, wallahi barin gidan nan zami. Tun kamin shedanin yaron ya zo da motar yan sanda a kame maka makaji. Ko da yake ai ya riga ya yi sakaci, ta inda na san ya yi sakaci da motar 'yan sanda ba ta zo tun jiya da daddare ba, har ya bari gari ya waye kuma motar 'yan sandan ba ta zo ba. Ai mun samu mafita.
Wallahi da sauran rina aka ba. Wallahi ba fita ba ta samu ba.
Me ya faru?
To. Ya riga ya kulle ƙofa. Gam ya kulle ya fice.
To ba za a iya buge ƙofar ba ne?
Tabdija. Ana yi maka magana ya kulle mata waje da fa mugun nufaka a cikin zuciyar yaron nan fa. Ba kawai yake abin nan ba fa. Ya kulle mu ta waje ba ta ciki ba.
Taska. Duk inda mai shari yake wannan yaron ya kai. Burinsa kawai a kai mu wajen 'yan sanda, wallahi a wulaƙanta mu. Shine kawai. Amma ba guduma babba. Ko ta baya sai a je a buge. In ma bayan ba za ta yi ba sai mu ɓantare wancan ƙarfen na bakin babban ƙofan. Kaga kowa sai waje da akwati kafin ya dawo.
To. Mutum baya kinta mutane, bari in duba cikin su, to ba za a rasa guduma ba.
Da Allah duba.
Amma wallahi wallahi akwai abin da na Allah yake nufi da mu.
Taska.
Wanda ya zauna shi ya so.
Ai ne taska ba mu nake ji ba. Ana ganin ka malama malama da gemun nan. Wallahi yaron nan sai maka rashin mutunci. Yaro sai ka ce an fige zabo, amma duk ka fita na gida.
Zulaziya?
Na'am mama.
Ya na ganki da kaya haka rigi rigi rigi, ke ma tafiya zaki ki tafi ki bani?
To mama ya zan yi? Kafin wannan yaron ya zo ya same mu na Allah. Wannan yaron da kike ganin shi wallahi ba na Allah ba ne, na shedan ne.
To mu ma Zulaziya.
Duk da haka dai mama gaskiya ni dai
Yanzu haka zaki tsallake ki tafi ki bani, amma za su dafa nama na a gidan nan su dafa su cinye.
To ke ma mama babu yadda ban yi da ke ba. Ki zo mu tafi, ki zo mu tafi, ki zo mu tafi, kin ki tafiya ba gara in tafi ba.
Ni fa ba inda zan je. Idan ma dafa nama na za su yi su tare su cinye su cinye. Ina gidan nan saki ne da ma an riga an yi min guda biyu, saura guda ɗaya. Don haka ina nan sai na ga tunkwal uwar daka.
To gaskiya ni dai mama zama bata gani ba. Magana ta gaskiya fita zan yi in tafi. Kafin wannan yaron da ya zo ya same ni.
Shi kenan sai kin dawo.
San Allah. Ba za ka saki ba?
Wallahi ba zan saki ba. Ai ƙwaya ta ce ta ku ce ko kuka sai mun ƙwayar ku bani sha kaya ta mana. Wallahi sai na sha.
Wallahi ba za ka sha ba, ƙarya kake.
Wallahi ƙaran na ce na kuka ce din ko kuka sai muni.
Kafa ku bashi ba.
To fa a a a a a. Ikon Allah. Wata sabuwa in ji 'yan caca.
Wannan wani irin masifa ce ta bullo kuma yanzu yanzu nan.
Haramun alaika ka sha ƙwaya don ka yi maye, ba zai yiwu ba.
Da ƙwaya ta ka cije ni?
Jifa, jifa, har balle huɗu sai ka ce wani ɗan dokin da za a yi hawan sallah da kai. Muna ƙaunar ka ne shi yasa ba ma so ka sha. Kana da amfani a cikinmu, ka gani? Kar ka ga na zuba aljihu, ƙwaya ko ta gero ba na haɗiye ta sai an niƙa.
Ai sai dai ku karata ba wanda zai raba ku.
Wallahi sai kun banni na sha ƙwaya ta na haukace da yaran nan ya ka 'yan sanda su zo su sake tafiya da ni. Wallahi karan yi inda zan yi.
Wannan gida namu gida mai yayi. Wannan wani irin jaraba ne, kowa ya sa jaraba ba haƙuri.
Dan Allah ka natsu.
Haba. Ta yaya za ka riƙe aka ƙwaya?
Yawwa. Ga guduma ta samu.
Shikenan.
Ga zulima ta fito. Yanzu abin da za a yi. Ah, ai kama ni za ku kuci ni sai in buge.
Yawwa, ku cicciɗa shi ka.
Ai dan marasa mutunci ne na Allah. Kawai ka kulle mu sai ka ce kaji.
Wai kai to me naka? Sai wani azarbabi kake kana wani kaiwa da komowa. Me naka? Dan gidan ne kai?
Zuli da nama na ciki. Mutumin da ya kulle ya fice. In ya je ɗebe mu waje kai mu wajen 'yan sanda aka ringa jibgan mu fa. In ina da amfani alaji ya nemo ni, amma gwaran buge gidan nan mu fita. Wallahi in ban fita ba fa yaran nan ba mutunci ne. Kun ga da kulle muka baka ji. Man Zaidu, riƙe mu ku kama nan cece.
Mace cika ta.
Allah ya raka ta kai gona in ka je kakka dawo.
Ke ki zauna.
A a a a.
Mu je mana.
Kai zo haba sai ka ce alhaki wannan nauyi garan.
Wallahi na san rashin arzikin da zan muku.
Taho ka kama aikin ka ya zo. Shi yasa ban san ka sha ƙwaya ai.
Ni ai ba hayyaci na nake ba.
Baka baka ne.
Ka ki dai.
Wa ni kake tura dan kwambo?
A yawa. Ya isa. Mi kon guduman nan.
Miƙa mishi. Sauka hankali.
An gama. Yawa yawa.
Taska ka sauka cikin salama?
A kan kallahu. Na sauka cikin salama.
Na'am. To ai ka yi ƙoƙari ka yi maza wato ainihin ka bige kwaɗan saboda mu samu mu yi furuji kada wannan ja'irin izo isame mu, ka san akwai matsala.
To. Yanzu gashi ma zan ba ma sai an buge ba, zan iya buɗe da wata a wata ko ta yadda dabara da za a yi.
Yawwa, ai yawwa dawan na san ka da dabaru. In an girma da kakanni. Da Allah ku zo mu tafi.
Kuna shirya wato ainihin za ku gudu ko? Magana nake! Ku yi layi, ku hau layi, ku hau layi. Hana ne! Wato kuna tsara yadda za a yi ku gudu. Ko? Ko? Kai da kai saka magana ka ce me? Kai! Kai kuma ka ci mutuncin malantaka. Kullum kai kenan Allah a baki, Musa a baki, Fir'auna a zuci ko? A ku taimaka mini. Ku ja mazan ku tafi da su ku bani da macen. Zan tafi da ita. Sai! Ku tafi! Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je mana!
Tsaya. Ya za ka ringa samun wannan abun a jiki? Ni daga samun wannan abun a jiki ai gara ka sani a cikin wuta. Wannan wani irin abu ne? Barayi ne mu ko ƴan fashi ne mu? Sata muka yi?
Ba gwara barayin da ku da ƴan fashi ɗau da kake. Ba rai kuke nema ba?
Mun muke nema ai ba mu ɗauran ba.
Ai kuna kan hanyar ɗaukar.
Allah ya tsare wannan masifa.
Allah ya tsare. Kai ma kana ciki da izinin Allah tare za kafan mu kafanka.
Kamar ya?
Kamar yadda na faɗa. Kake wani Allah ya tsara hanya.
Mu ne ako dawo.
Allah bai Allah ya kyau, Allah ya kiyaye wannan masifa. Allah ya ka ƙarshen ta.
In Allah ya kiyaye kai zaka zauna nan kenan.
To yalla bai ni me na yi?
Kai in ka zauna nan uwar me zaka yi?
Ni ban ga abin da ni ne mai gadin gidan nan.
In baka yi komai ba ma zaka tafi tunda da rabbana zai gade. Mu je.
To in dai zan tafi ya kamata a ɗauko Hajiya da Azima kenan.
Idan kuma da akwai Alhaji ya kamata su ci albarkacinsa ko?
To ni man ci albarkacin sa mana.
Ba zan yiwu ba.
Idan ban dankara maka, in ban zinduma ma akan kahon zuciyarka, in zinduma ma bullet akan kahon, in kai kana kana.
Ba Adama.
Kai kai kai.
Kana kona ni.
Haba Hawa.
Ka ba Allah Adama. Kawai mutane shiru da Allah da Annabi. Sai ka tara mana mutane kan makota su ji kana kwalla ihu. Da ina fa da kai kenan. Kura ga tsoro gaban tsoro.
To ki ba a hankali kamar yadda kakata take raba ta ɗauko sai ta ɗan matse ke ma ki ɗan tsoma tsumman.
Kai da Allah ya mutane shiru da Allah.
Na yi shiru to.
Haba da Allah.
Na yi shiru. Na yi shiru hawa. Hawa! Hawa!
Adama ka tsaya na ce maka guri ɗaya Adama.
Ta ta ta.
Adama! Haba Adama, haba Adama, gashi nan kana fam. Kana zuzzuba min ruwan zafi a jiki. Haba Adama. Mako ba ka shiru, makota fa suna jin mu fa. Eh?
Kin je da naji.
Kala mutane shiru da Allah.
Dan Allah ki ma hankali. Ya isa hawa, hawa kin taɓa gurin, kin taɓa gurin, daidai gurin ne hawa.
Daidai gurin ne?
Hawa daidai gurin ne.
Cizo na kai?
Za ki saka man.
Cizo na?
Allah.
La ilaha illallah. Adama, haka ka zama? Oh, yanzu na fuskaci abin da ya sa. Shi isa wannan busasshen karmashashe dido fido ya maka cin mutunci, ya maka wulaƙanci, ya kada kai.
Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne wallahi. Wallahi mutum ko gida ne shi ƙarya ike irungume ni in faɗi. Ke ki san me wannan yaron ya mun kuwa?
Kada ga mutane shiru Allah annabi. Haka kake cika baki? Na ce maka a haka kake cika baki. Gashi nan ɗan tsako ya kada giwa, abun kunya, abun takaici.
Wallahi ƙarya yake yi. Wallahi ba da ban ya jona min shokin ba wallahi bai isa ba. Na rantse da Allah. Kuma wallahi ki bari ki kwantar da hankalinki. Tun ranar da na ritsa wannan yaron ko idan ba sai na ɗaga shi akan kwalta kwalta. Na maka shi da ƙasa wallahi.
Kada mutane shiru. Au, zage na kai? Wallahi zage na kai tas.
A da wasa nake yi.
Na gode. Miƙo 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 kuncin nan miƙo.
Kai kai awa kawai da dan ba ki ake sakawa ba awa wallahi ya isa.
Adama.
Je mana, je mana. Lallahu. Rasulullah. Haulayi. Na za ka hana.
Ashhadu an la ilaha illallah Wa anni Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ke shiru!
Na. Kai fa na Allah ne sunanka ba na shaidan ba. Na kar ka kashe ni yanzu zan tafi laira ba daidai ba. Saboda na ci kare, na ci mushi alade, na ci jaki, na ci alade. Na musuluntu ban yi istighfari da yawa ba, za ka kashe ni ba daidai ba. Ka yi taimako da rai.
Kai!
Dan Allah, dan Allah.
Kai!
Dan daraja iyayenka in dai kana so ka ji haji ka dawo lafiya, dan Allah ka yi haƙuri. La ina ma'anallah la haliku ba mahalicci sai Allah, wallahi ma abudi babu abin bauta bil haƙi da gaske, dan Allah.
Ku zauna mun da wannan.
Dan Allah dai he wallahi yanzu. Dan Allah na haba dan Allah kai fa musulmi ne, dan Allah ka wallahi wallahi ba din iska ba ne wallahi. Dan zama na Lagos wallahi ban taba faɗa da kowa ba, ko dingurin akuya a goshi ban taba yi ba wallahi. Dan Allah kai ba wallahi.
Amma kake cika mana baki kana kai ɗan iska ne?
Ne wallahi ban taba zuwa inda ake iskanci ba, he su ɗaya, he su ɗaya wallahi. Allah mutum.
Ya nan wambo!
Na'am. Gara ka samu a ƙirji, dan Allah ka samu a ƙirji, wallahi nan ƙwaƙwalwa ce dan Allah.
Faɗi kalmar ka ta ƙarshe kafin na koma kan wayancan.
Dan eh kalma ta ta ƙarshe?
Kalmar ka ta ƙarshe kafin koma kan sauran ba?
Ina roƙon arziki, kaga ban taɓa haihuwa ba, ka bari in sami ɗa da ɗan jikoki, in ya so sai ka dawo ka kashe ni, dan Allah ka yi haƙuri.
Yanzu kai dan girman Allah ina kake da raguwar kwai? Ina raguwar kwan haihuwar da kake cewa za ka haihu?
In ma dai ba ni da komai dai ka yi haƙuri, abu na Allah, wayo Allah, dan Allah.
Na ce faɗa mini kalmar ka ta ƙarshe kafin sauran magana ta biyo baya, kafin na zo kan wayancan.
Dan Allah kaga kashe ni. Ka ga shaidan munafiki ne zai iya matsa hannunka wallahi. Wai Allah, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. A hanci kuma ranka daɗe.
Ku tafi ku ba mu da ƴan uwana. Ku je kawai ku ba mu da ƴan uwana. Kai!
Ya dan gwambo.
Ye?
Fitsari kai ne? Na ga jikinka duk ruwa.
Kai da Allah zufa ke sai da na ji ƙanshin mutuwa.
To sai a je a canza wando ko kuma a saka ruwa dan na ga duk ka jike ne.
Wahala dole in jiƙe zufa tun daga ka har can har ƙasa. Wallahi tallahi.
Ke Sabra, me yake faruwa? Ya na ganki da kaya kina kuka? Menene?
Alhaji da kai aka haɗa aka ci mutunci a cikin gidan nan.
Ni? Ni Alhaji Badamasi na haɗa baki a ci miki mutunci? A menene?
Iyaka ne mana, ba kai ka sa na Allah ya kama yaran gidan nan ba har da indiya na ma.
Yaushe?
Ɗazu ina leƙa ta taga na ga wasu mutane kitika kitaka da manya-manyan bindigogi sun nuna musu sun tafi da su har da taska. Baka ji gidan shiru ba.
Eh, gaskiyanki, domin baki saba yin ƙarya ba, kuma na ji gidan shiru. Me yake faruwa? Koma da kayanki. Bari zan sa in kira na Allah na ji ko me yake faruwa.
Alhaji dai ba zan koma ba ya kai min alkawari ɗaya.
To na ji wani alkawari kike son miki?
Alhaji so nake in aure na ya tashi da ni da indiya ka siya min gadon bono irin na ƙarfen nan.
To shi kenan.
Na miki alkawari. Zan sayi miki kuɗin baro. Ba ana sayarwa a can bakin Wafa ba?
Eh, ana samu.
Ba tsada ko?
Eh, ba tsada, babu.
To shikenan. Za a saya miki.
Yawwa Alhaji, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kai mamanka da babanka Maka su je da Madina su dawo lafiya.
To ai sun mutu.
Allah ya ji kansu, ya sa in sun kwanta a kabari su sha ruwan sanyi.
A kabarin? A ba da a kabari ba. Muna sa rai a aljanna. Ke kawo wayata.
To.
Na kira na Allah.
To.
Don na ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Baba Magaji.
A'a, ashe mitin ya kan kama.
Eh, zai kan kama yanzu nan.
To ga gudunmawa ta mitin.
To.
Wannan ya sannu. Yawa sannu.
Ah, alhamdulillah, masha Allah.
To wannan dai yan kaji ne waɗanda muka ga alama za su kamu. To su ne mukan sa a yanyanka su a sarrafa a yi wannan dambun. Don haka na ga ya kamata a ciki ya zama ga gudunmawa ta nima.
Gaskiya.
Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanku, don gaskiya na ji daɗin wannan haɗin kai naku. Ban taɓa ganin ku haka ba sai yau. To kun ga haka ɗin nan yanzu kun rage mana matsala, kun rage wa Alhaji matsala.
Ai, wannan in Allah ya yarda shine farko kuma shine ƙarshen yin rigima a cikin gidanmu, ba za a kuma samun tangarɗa ba. Kuma za mu haɗe kanmu ba mu ƙara jin kanmu.
Na'am.
Wannan gayan kifin rijiya ne ya haɗe fatsa. Ina ga cikin mu zai dawo.
Allah ko?
Wallahi haka nake hasashe.
To, ni zan shiga can. Idan wani abu ya taso wanda ake buƙatar gudunmawa ta, to ina can ciki ɓangaren talotalo. A same ni a can.
Shikenan ba magaji.
Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Na gode. Madalla.
A'a, ko mai gadi ne, in sulhu ya tabbata, yakan iya shiga tsakanin kowa. Kaga fuskokin ɓarayi. Ko? Ana son a saci kuɗin Alhaji. To ai ina ganin kun samu ɗan uwa.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ama.
Yalla bai sun gam. Wai da Allah ne ina ga na fahimce ka, kana tare da mu ne yanzu? Ko ne ma mu na fahimta dai ka yafe ni, amma dai ina so in gane.
Insha Allah. Gaskiya na faɗa. Na fi kowa kusa da ku. Fata ku ce kawai tafi ni kusa da ku.
Alhamdulillah ya Allah.
Hey! Ya isa. Bari in gaya muku. Duk abin da kuke yi, kallon ku kawai nake. Ni kaina a dole ce ta sa nake yin wannan aikin ɗan sandan da nake. Kuma wannan ce ta sa ni na dawo gida. To, bayan zama na yi nazarin ku sosai tun daga farko har ƙarshe. Albishirin da nake so in baku a nan shine, ina tare da ku 100%. Kai yayi ɗan ƙwambo.
Na'am.
Yanzu a ina aka tsaya? Ya muke ciki? Dama jiya ka fara mun bayani.
Dama ai ka faɗa ka ce wannan yana cikin mu.
Wato ɗan kwamba barin gaya ma. Ko bugun ƙasa zan wallahi zan ci abinci.
Da na lura.
A
A nan ba? Dama fa ka a kuskure ne. Ina ranka daɗe sun gam.
Ga wani.
Babban ƙalubale.
Shi ne kawai ina za mu samo lambar ta ne, saboda duk kuɗin Alhaji da wasu abubuwa duk suna hannunta ne. Kana jira kai daɗe. Mu fa buƙatar mu a ce mun sauke mu babanmu nauyi na wannan miliyan 5 5 kawai da ya mana alkawari. Shi ne kawai.
Eh. Ka ce haƙƙun mana. Ka dintsa abu kai ma ka cika bakinka, ku malaman nan haka kuke.
Ina sun gam. Ƙalubale na biyu. Ka ga wannan ɗan busasshen tsohon nan da ya zo ya tsaya nan? To duk abin da ka sani na Alhaji dukiya, in dai ya shafi dukiya, wallahi sun gam yana gurin wannan tsohon da ya kama ni wannan abin.
To, yanzu dai mun jo ne, kuma shi kansa magaji daurin ku bani da shi, saboda ai ko me yake yi shi ma a ƙarƙashi na yake. Ku jira ni, bari in je in same shi. Zan binciko mana komai.
Ka ce masa wata magana.
Kar fa da zuwa ka shige mai fa.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja, a nan kan hanyar Guru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7. A cikin garin Kano kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7 insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare. Ni Malam Abdullahi Alhikima, to duk gurin da ka ji an sanar zan zo, in ba ni da kaina ka gani ba, to ba gaskiya ba ne. Ba ma tallan maganinmu a mota ko a biro. Kuma wannan cibiya mai albarka ta Alhikima ta shirya tsab domin ɗaukan mataki na shari'a ga duk mutumin da ya damfari wani da sunan Alhikima. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Wannan shine tsarin da ya kawo ni gurinka, kuma nake son in yi tambaya a kai in kuma ji bayani dalla-dalla sala-sala.
To magana gaskiya dai a yanzu ba wasu kuɗi a hannuna. Abin da yake hannuna 'yan wasu kuɗi ne ba su taka kara sun karya ba, wanda su ma ƙwan kaji aka siya. Sai dai akwai motocin noma, akwai kuma wata gonarsa wadda take nan gabas wadda yake kiwon irin awakin nan na Nijar.
To su an sai da su gaba ɗaya, na karɓi kuɗinsu. Iyakar abin da na sani kenan.
To kuɗin sun kai kamar nawa kenan kimanin?
Ga ba za su wuce miliyan 300 da ɗan wani abu ba kawai.
Miliyan 300?
Eh.
Shi ne ba za su wuce ba ɗan wani abu.
To ba su na sani ba?
Gani ko? Kin gani ba? Miliyan 30 fa yake cewa.
Kai, kai, yayi dan kwambo. Haba, daga nan har ka gane bakin shi na faɗin miliyan 30?
Ai karanta leɓensa ne yadda yake faɗa ba shiga haka ba. Na taɓa zama da kurame. Duk abin da suka lissafa da bakinsu na kan gane ta fa yi.
Kan bala'i. A ina kuɗin suke?
Ah, suna wajensa mana. Ai lokacin da ka zo nan garin sannan ba a daɗe ma da kaimar kuɗin ba sanda ka shigo garin nan. Ni na kaimar da hannuna har cikin gida na miƙa masa akan bene.
Au, ka bashi?
Na bashi.
Kai! To sai me?
Ah, yo sai me kuwa, sai abin da kuma ka tambaya. Ban sani ba ko kana da wata tambayar da za ka yi, amma ni iya abin da na sani kenan. Idan har kuma kana da buƙatar sanin wani abu game da dukiya Alhaji, to akwai mutum biyu. Akwai Alhaji na Madina, akwai kuma Obenna. To wayannan kusan in ce duk dukiya Alhaji rabinta ko ma fiye da rabinta tana hannunsu. Su ya kamata ka je ka tambaya don ka samu labari.
Shi Alhaji na Madina da kuma Obinna.
Domin aƙalla abin da nake tsammani, domin wayannan mutanen yanzu abin da nake zato, tunda dai ba zaunawa na yi ba na yi na haɗa lissafi ba a nutse, amma dai daga sanin yadda abubuwa suke a dangane da Alhaji, akwai kuɗinsa za su haura biliyan 2 a hannunsu, ƙila ma a samu ƙari.
Biliyan 2.
Kaga miliyan 2,000 kenan.
Biliyan. Mutum ya ce biliyan 2 ko? Biliyan 2 kamar yaya? Kai baka ji bane, baka gani bane, baka ga ya siffata bakin sai da ya ce bil, baka ga ya ɗanyi haka ba, bil yan biyu.
Shafi'u.
Kalli, kalli zai faɗa. Ki tsare leɓen ƙasa da na sama za ki tsare da kallo. Kin gani? Kin ga ƙarshe ya ce bi ko?
Miliyan ɗai ɗai sau dubu kuma dubu sau biyu fa.
Na ce kuma a iya samun ma ƙari ba.
A kai.
Eh. Wato masu iya magana suka ce yaro man kaza. Wato na lura da kai da 'yan uwan naka gaba ɗaya, wato duk sanhon safiya ne. Ba ku san komai game da mahaifinku ba. Wayannan mutum biyun da na gaya maka, Alhaji na Madina da Obenna ɗin nan, su ne suke kula kuma da harkokin abin da ya shafi kago na Alhaji. Ka dai san kago?
Eh, jirgin ruwa ne.
Yawwa. To komai na harkarsa yana hannunsu. Ai ka fahimci?
Kago dai jirgin ruwa.
Yawwa, jirgin ruwa wanda ake wa kirari ba, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa. To shi.
Baba Magaji, dakata. Da gaske ne? Baba yana da wannan jirgin ruwan da ka faɗa min?
Kai, yaro man kaza. To ni sai yanzu na lura ma dukkaninku gaba ɗaya ashe huhun ma'ahu ne ku. Musamman kuma kai kana jami'in tsaro. Amma duk ƙwarewarka baka san cewa mahaifinku ga matsayinsa a rayuwa ba, sai yanzu kake so ka ji labari a wajena.
Taɓijan. Lallai Alhaji ya lulluɓe mu.
To bari in gaya maka gaskiya. In ka sani in tuna maka, in baka sani ba in gaya ma yanzu. Duk faɗin duniyan nan Alhaji mutum huɗu ne wanda babu kamar su waɗanda ya yarda da su. Akwai Tani, akwai yarinyar nan Azima, akwai Taska, akwai ni kuma. Wayannan huɗun duk duniya Alhaji ba shi da sama da su.
Taska? Taska dai da na sani?
Shi wanda ka sanin, na san dai abin da zaka ce dan abin da kaga ya faru kwanan nan. To duk wannan abin da ya faru, Taska ya san abin da dukkaninku ‘ya'yansa na cikinsa ba ku sani ba.
Matsiyatan gidanmu sun taho na tuna Allah. Bari izo in ma ƙarya ne za ku ji.
Ai wannan gindin rasit ne.
Ba wannan?
Kai!
Na Allah sun gam.
A cikin ku waye yake da kalkuleta abin lissafi?
Akwai a wayata. Gata. Me haka da Allah bazuka?
Abin da yasa karki mana dile gurin lissafi kai mallakar kare. Gaya mana abin da kake so a buga in buga maka in maka shoyin.
Lissafa min miliyan 300 a raba wa.
An adadin mu kake so koko? Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Nan dai mu bakwai ne hakai.
A kamar yaya mutum bakwai? Na ga lissafin nan da na 'yan gida ne. To har da mai gadi kenan?
Kwarai kuwa babu kai kamar ya. Ba kai wai ku me yake damun ku ne? Sai damuna ta zo kan lokacin ƙiyayyar ku take fara faɗuwa kaina. Amma idan aka zo aka ce rani ne, ni ne mai iya fita in je in bubbugo muku waya yanzu in ce ga arziki ya samu, shine yanzu an samu kuɗin miliyan 300 ka ce wani babu ni?
Haba taska. Ana ƙoƙarin cire ka daga cin haramun, amma sai shishigewa kake kana ƙoƙari sai ka kamo?
Eh ƙwarai kuwa. Shine yanzu kai kake maƙe murya kana ta ƙoƙarin lalle sai ka ci halali ko da kuɗin sata.
Kai taska, me kace?
Da ta ne Allah ya ba da sa'a.
To bar wajen nan. Ce bace.
Tafi.
Wa kake harara?
Allah ya raka taki gona.
A sauka lafiya ɗan gidan yar iya.
Kai wannan ya zo mana wannan ɗan jaraba ne.
Abin da babu kai sai ka shiga.
Kai!
Kaga, yi min lissafin nan. Yanzu saura mu shida kenan ko?
Eh ai da Allah akwai Hauwa fa ga Azima ga Hajiya kuma ga agolanta Gimba.
A ɗan kwambo. Shi ma golan ɗan gida ne da za a sa shi a cikin lissafi?
To, gunzugulu kwandon gulma gulma wuya. Wannan kaso har da gimba ko kaki ko kasu. Agola kafi ɗan gida.
A'a. To ai idan aka bai wa Gimba, to ai ba a yi adalci ba. In kuma ana son haka ne, to sai dai a kirawo taska shi ma a bashi kaso daidai da namu.
Kai? Wallahi dukkan ku babu wanda ya isa wannan magana banza ne wallahi.
Kai dalla gafara da Allah. Da Allah abin da za mu yi mu yi abin da zai fidda mu. Tun abu bai zo ba ana ta bala'i. Kana ji na Allah sangam?
Ina jin ka.
Na Allah akwai Azima ta bakwai, akwai Hajiya takwas, akwai Hauwa tara, akwai wani ɗan miskini da ɗan uwanta da ya koma Maiduguri. Kaga 10 kenan.
Wannan ina gaya ma ka daina irga da shi, mutumin da baya nan ba a sa shi a lissafi. Ya tafi Maidugurin Benishek ɗin ma kana ji an ce mistake roll aka samu sun kau da shi. A
Ƙarya kake yi munafiki. Dan kaga Hauwa bata nan? To idan an ƙi gimba ɗan uwana, to ɗan uwanta sha'arani fa. Ai shi ma ɗan gida ne.
Ina cikin gida ne.
Ha?
To, tara kenan.
Mutane 10 har da mama.
Yawa ina bazuka. Lissafa min miliyan 300.
Kamar ya! Kai ka kawo?
Kai ne.
Raba min miliyan 300 tsakanin mutum 10.
miliyan 300 tsakanin mutum 10 ina zuwa.
Singa, wallahi ka zo da arziki. Ina ji fa kuɗin nan sun sauka.
Insha Allah.
Kai, kowa abin da zai samu miliyan 30 talatin. Maka girgije, maka girgije.
Na jinjina ma.
Ka ji rabo ko?
Masha Allah.
Allah mun gode maka.
Barka da zuwanka kaji?
A'a.
Barkanka da zuwa.
Masha Allah. To, kun muna alkawari a cikin wannan mutum taran in an cire ni, kowa zai bani miliyan 1 idan kuɗin sun zo?
Wai ma. Mu da wahala ka zuwa ƙarshe? Ka ce za mu baka har naira miliyan 1 haba kai ma ka ɗan rage ma.
Ke dalla mahaukaciya. Da kin samu ne an baka miliyan 1 ɗin dukanmu. In ma akwai ƙari za mu iya ƙara ma 200.
A'a, ba na buƙatar ƙarin koren yau daga miliyan 1 ɗin da na nema kar a ƙara muni.
Haba ƴan uwa ku duba wannan abun fa gaskiya akwai cuta a ciki haba da Allah.
Zoli bashi ba miliyan 1 ɗaya ce a ƙara masa ba. Tsiyan nasara sai za shi gida.
Me kake nufi?
A na an riga an yi salonta an yi majinin ɗin abin duka.
To, yanzu dai a taƙaice na gama magana da Baba na Dauri. Kuɗi ya haɗa su miliyan 300 a cikin kwali ya ɗauka ya je gida ya danƙa wa Alhaji. Alhaji ya ɗauki kuɗi ya danƙa wa yayata ne. Saboda haka kuɗi suna gidanta ne. Don haka kar mu ƙasa a gwiwa.
A sannunku da mitin. Alhamdulillahi.
Gode fa.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Eh ina
To ka shiga cikin hayaniya, ka fita wuri inda ba hayaniya ka yi min magana. Ba lafiya? Yaushe? To yaushe ta fara rashin lafiya? Kai, wani magana operation kuma? Kana nufi za a farke cikin mahaifiyana kamar cikin rago? Kai, bari ka ji ni. Kar a farke mini cikin mamana. Duka wanda ya farke cikin mamana, Allah sai na. Kai, auta, bari ka ji. Ka gaya ma likita kar yi taɓa cikin mamana. Idan wanda ya sake ya farka min cikin mama, Allah zan zaɓa ashir manya-manya irin na Hausawa guda 20 bashi. A'a, ni ba na ce a bari ta mutu ba, ba wani ciwo da ba shi da magani, amma kar a farke mata ciki. A'a, a'a, auta ka saurare ni, ba wai na yi maka masifa ne ba. Ba wanda za ce za yanka cikin maman shi yi ji daɗi ba, ba wai fada nan na maka ba, a nema wani magani yi narke ciwon da yana damunta. Amma kar a yanka min mama. To, na gode da ka fahimce ni auta. A kula da ita, ni ma kwanan nan na sa rai za mu sama wani kuɗi zan zo gida. A gaishe ta, tana magana. To, sai na zo. Na gode.
Ba ta shigo yau? Shi yasa fa nake shigowa, ni ba kana karatunta nake ba kwata-kwata wallahi. Haba ta ba da, to an jima zan zo in ansa don gobe na shiga school na shiga uku wallahi da ita.
Zo da Allah. Ka ga abin da ake kai ba ka sana tsaye a yi da kai. Kowa na yake nemo mitin ɗin nan.
To ai ni yayi ta sabgar nan duk ta ishe ni wallahi tallahi.
Idan ba haka ba akwai matsala da Allah.
Yaya?
Ye?
Haba yayi mitin za a yi amma shine ba a kira ni ba.
Mitin ɗin wa? Ke dai kawai Allah dai ya sa kin yi mitin a kunnen ki. Mitin ai sai ku yan makaranta. Ai in zan na koma ga Allah.
Na ji maganar mitin fa kuke yi.
Ba fa mitin aka ce da ke ba da Allah. Mu fa na girma ne na haƙura. Na ban maku Allah komai, yanzu karatu nake ɗauka gun ɗan uwana. Eh?
Eh, haka ne.
Yawa yi maka magana.
Wato yaya Ayuba ya koma ga Allah domin yanzu karatu yake yi.
Haka ne.
Haddan shi ta yi nisa domin yanzu haka ya kai sabbi.
Sabbi?
Eh.
Wace sabbin?
Izifin farko mana.
Eh, haka ne. Haka ne. Haka ne.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Amin amin. Kai kana da matsala.
To me matsala?
Sai ka nuna min wani abin dan Allah. Ita sabbin nan a ina take?
Na'am.
Naji ana sabba sauka mata, kowa ya sauka ya ce sabbi.
Ai izin farko kenan. Ai ita ce sabbi.
Ye?
Kwarai kuwa.
Izan farko?
Eh.
Ah, karatun kai nesa. Ai mu da sauran aiki. Ni wallahi na ɗauka wajen ƙarshe take.
Ha, ai ita ce izin farko. Kuma wallahi yayi Ayuba da za ka daure wallahi da an kai har sabbin.
A ina?
Billahi lazi.
Kai, bari.
Baby ina jin a zan wallahi zan zo, kar ki damu. A kar ki fita, zan zo, zan zo. Aha, to shikenan, bye bye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Azari, shiga mu ciki.
Na'am.
Eh, barka dai.
Na'am.
Barka dare.
Ya barka dai.
Larura ce take tafa da ni.
Ab to.
A'a, ba addu'a za ka yi mun ba.
Ab to.
Ba addu'a za ka yi mun ba, kaina ne yake ciwo. Kaina ne yake matuƙar ciwo ya buga. Gefe ɗaya in wannan ya kama sai wannan ya kama. Na rasa yadda zan yi. To na san ka saba sallah a nan gurin da wancan ɗakin naku. Sannan kuma kakan yi abu nan bakin gida ai. To shine nake so ka koma da sallah nan taka can bakin gida. A'a, ba hana ba ne. So nake in fita in je in nemo maganin ciwon kan sha. Wallahi in ban sha ba na jin daɗi.
Allahu Akbar. To ai in dan wannan ne babu damuwa. Ai sai in wato ainihin ɗauki sallayata sai in shimfiɗa bakin garka. Wato duk abubuwan da zan yi sai in yi a wajen. In ya so sai in riƙa lura da abin da ke gudana.
To yayi.
Ai ba damuwa ai.
Allah ya maka albarka. To abin da ma nake buƙata Kaina ne yake mutuƙar ciwo in ban sha paracetamol din, paracetamol ne ko menene, in ban sha shi ba na jin daɗi.
Ai babu damuwa ai. Allah ya sauke. To ko in kama maka?
A'a. Kaka kama mun, in ka kama mun ba zai daina ba. Anagar ne. Shi anagar in ya same ka ai kawai a sha magani shi yafi. Wani kama kama duk wannan ku riƙe kayan ku. Ban in je in siyo magani.
To ba komai.
An sha kama mun baya yi.
Ba damuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Taska.
Hawa.
Shigo mana shigo.
To ai ga mutumin na kusa.
Aba Taska. Banda abinka, bacci yake yi.
Ya gida?
Lafiya lau alhamdulillah.
Ki yi haƙuri fa, kin san mijin naki ne kamar mahaukacin kare yake. Idan ka matse shi, idan bai maka haushi ba to zai biyo ka da ya fushi. Isa dole ki yafa na.
Taska, dan wulakanci ka zo har gidan naka ci min mutunci ka ce da mijina wani mahaukacin kare. Saboda tsabar rashin mutunci irin naka Taska.
To ya haƙuri mana Hauwa. Ni ba abin da nake nufi ba kenan, amma sanin hali. Amma dan Allah ya haƙuri, ni wallahi alkhairi ne yake tafa da ni.
Allah Taska.
Eh.
Ka san Allah yanzu nan na gama tunaninka a raina. Muna hira in gaya maka da ni da kafin ya fara baccin nan. Wallahi Taska.
Na faɗo miki a ranki?
Eh?
Hauwa wace irin take damun ki? Yanzu mijinki yana zaune a cikin gida baki kalle shi kin ce yana kina tunanin sa ba, sai ni da nake gidan ku ina gadi.
Kai da Allah jarababbe ba haka nake nufi ba da Allah da Annabi. Abin arziki nake nufi shine tunaninka. Kada rage tunaninka.
Dai haƙuri, ya haƙuri.
Ha?
To ni ma alherin ne yake tafa da ni.
To yaya aka yi?
To Hauwa, kin san duk duniya babu wadda ne yadda in na faɗa cikin matsala a cikin gidan nan za ta kalle ni ta tsamo ni in ba ke ba. To don haka na zo ne ki dube ni ki shiga lamurana.
Gaskiya ne. Ana gaya maka ba ƴan uwana ba sun kuntaka maka bakin ciki na sani ai. Baka ga na gudu na ba su ba kwana biyu ba ko kafa ba na taka gidan saboda tsabar rashin mutunci irin nasu. Wallahi ina gaya maka Taska, in dai kuɗin baba ne suka zauna suke jira kwandala ba za su samu ba.
To an baki a tasha. Wannan karan ba magana bace. Abubuwa sun samu yanzu suna ƙasa.
Ka ji ka. Da ake a samu kuɗin. Ta yaushe ake ta da ake mun fi wata 6 muna bibiyan kuɗin nan ba amo ba labari.
To wannan karan da gaske ne.
Eh?
Yi wallahi.
Allah Taska yaya.
Da gaske kuɗi sun samu. Jiya a gabana aka lissafa kuɗi naira miliyan 38 takwas kowannen ku zai samu. A takarda.
Au.
Da gaske za a samu kuɗin suna ƙasa, amma saboda tsabagen rashin mutunci ni da nake ƙulla abubuwa ko da za a hana gimba da yake agola, ni da nake ƙulla abubuwa a ce za a hana na Hauwa.
Ah.
Gaskiya ne taska. Kafin su.
Kika ce bacci yake?
Kai na ruwanka da shi, ci gaba da harkarka. Ale shi.
Na ji sai gwarti yake ne. To abin da nake so in gaya miki, Hauwa, kuɗi yanzu suna ƙasa, amma babban matsala ita ce wannan jarababban ne akan harkar.
Kai.
To na Allah ya da cikin mu dumu-dumu yanzu.
Taska, zaka ba zan yarda da kai kuwa?
Da lahi da gaske. Hauwa, na rantse miki da Allah, ashe tinkiya ne da fatar kura, ungulu da kan zabo. Yanzu ya dashi ma kuɗin baba ya gama haɗa dukkan lissafi suna hannunsa kawai sai dai a da an kwasa a fara rabu. To shi sa nace bari in zo in gaya miki. Yanzu dai yana cikin mu dumu-dumu.
Alhamdulillah. Kai.
In
Na gode Allah saka da alheri.
Kai, Hauwa, haka kike kwana da shi?
Kai, ba na son rashin mutunci. Kar ka zo ka kamun abin arziki mu rabu da tsiya da kai.
In kwana lafiya.
Allah ya sa, je ka. Na ruwanka. Haka nake son kayana.
Yawwa.
Alhaji kwanta. Bari in baka.
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka miki da alheri.
Allah, ikon Allah. Alhaji, rabon da in ji ka ce mana ka gode haka a cikin gidan nan na manta.
Ai ke baki sani ba. Duk abin da kika gana miki, to halinki ya jawo miki.
Ba za ka gane ba ne ba Alhaji. Ka san ina cikin yaran kishiyoyi ne. Sannan ka ga ko babban ɗan kama ɗan kwambo in bai girme ni ba ƙarshen ta sai dai mu zo sa'a ɗaya da shi. To wani lokaci idan suka zauna suka ɗan shishshirya abubuwan su suka sa ni a ciki. In ban shiga ciki na biye musu ba sai su ga kaman ko ni ne nake shiga tsakaninka da su. Ko wani lokacin za ka yi musu wani abu haka sai su ga kamar ni nake hanawa Alhaji. Shi yasa.
To abin da nake so ki shiga cikinsu. Duk abin da suka ƙulla ki yadda ki bi su. Amma abin da nake so, bayan sun ƙulla abin da suka ƙulla, ke ki zo ki gaya min duk abin da aka ƙulla. In kika aikata haka, soyayya ta gare ki zai dawo sabo.
Allah Alhaji.
Sa'an nan kuma martabanki ya dawo.
Amin.
Duk kuma wani abu da kike buƙata za a yi miki. Kina jina?
Kai, Alhaji na gode. Na gode Alhaji.
Kuma ba wani abun da za ki nema ba za ki samu ba.
To shi kenan Alhaji. Na gode Alhaji, kai kwanciyarka.
Yawwa.
Hajiya yaya?
Yawwa, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Alhaji ya yi bacci yana can sama yana ta faman jan na rago. Ji kake ho ho kamar wani rago.
Sai ka ce tsofin rodin masta a hawa.
Yanzu ga lambar ta ne.
Yawwa.
Za mu kira kai kuma zan buɗe lasifika sai ka kora mata.
Kowa iji mai aka ce ba munafunci.
Yawwa. Ta shiga.
Eh, alo?
Aminu wa alaikum salam, da wa nake magana?
A ya dan kwamba ne. Ya ira ba ki san ba kya ɗaukar murya.
La, yaya Ayuba, ya rikici.
Lafiya lau to.
Ya Ayuba, 'yan duniya.
A 'yan duniya dai.
To sannu, yaya kuke, ya gida, ya su baba? Ka koma Legas ɗin ne?
A'a, ta ni ina fa zan koma Legas. Gaba ɗaya ga mu yanzu muna ta ibada Allah a gida.
A'a, aikin ibada kuma?
Eh mana, ibada man tun da ga mu da ƴan uwana muna ta kula da mahaifinmu.
Allah sarki ya Kumbo. Gaskiya kun kyauta, har na ji daɗi. Ai yana da kyau, ya kamata a dinga yi wa baba irin haka.
A'a, to yanzu dai ga mu nan tare da mahaifinmu, dai mun riga mun sako wannan lamari. Mai mashi wanka daban, mai ka yanke mashi kumba daban, mai gyara man kaya wanki, duk abin da ya kamata mai wa mahaifinmu yanzu shi muke mashi.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Eh to, kuma gaskiya ne, haka ne kuma yaya.
Eh to dama shine muke so tunda Allah ya sa mun zama masu hankali mu zo miki ziyara. In dai babu damuwa sai ki turo mana adireshin ki, in ga sai mu zo mu miki ziyara ko na kwana 3 ne.
Ai in dai wannan ne babu damuwa. Ai dama ni ina hutu, bari in aiko muku da address ɗin.
Ashe, ashe, ashe. Ashe! Mama na ne ta mutu.
Yanzu?
Kai da Allah ka rufe mutane baki da Allah ka kwallara wa mutane ihu haka.
Ya kina ji yana mahaifiyarsa ce Allah ya mata cikawa kuma kina ya rufe miki baki ba a haka. Haba da Allah, yar marasa imani. Inde, haba da Allah. Allah sarki, sannu kaji.
Yanzu na tura min.
Sannu kaji.
To ka daina daga kai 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 ka daina daga murya saboda dare. Kar ka rarraba mana hankali. Yau ta rasu? Allah ya ji kanta. Allah ya ji kanta.
Ku ci gaba da tattaunawa ya dan kwambo.
Yawwa ina jin ki tani.
Eh, ki turo mana da adireshin ta waya, kin kuɗin waya ta ma kusa karewa.
To shikenan, bari in aiko muku da shi. Amma ya nake ji kamar ihu, kamar ana kuka a kusa da ku ne?
A'a, TV muke kallo, kin san mu da kallo. Fim ɗin Hausa ne muke kallo wallahi. Eh.
Yaya kenan. To shikenan, zan aiko yanzu. Na gode.
To mun gode. Mun gode.
Allah ka bari ni yi kuka, uwa ne ba uwa, mama ne ba.
Kai Indiye, da ma ka bar kuka, ka shirya ka tashi ka tafi. Mu nan da sauran 'yan uwanka za mu zauna mai gadin dukiya, don ka san ba za mu bi ka ba. Ko? Allah dai ya ji kan musulmi. Allah ya ji kan musulmi.
Dole zan tafi.
Haka ne, tashi. Haba.
Yaya don kwamfo.
Na?
Amana nan na hannunka. Ni na tafi.
Zan riƙe ma.
Na gode.
In Allah da zan riƙe ma. Allah kiyaye hanya.
Yaya.
Eh?
Yaya.
Na'am.
Kai dan wannan.
Haka ne.
Na fi yarda da kai da kowa a nan gidan.
Haka ne.
Saboda mun da kai a bariki.
In Allah ya da.
Don Allah duk abin da ya zama hakkina ya aje min.
Dan Allah kai. Kai je ka tafi, Allah ya ji kan in zaki.
Akwai 150 a wurinka.
Wallahi da zai. Wallahi ko naira 60 ban da ita.
Allah ya kargamo ga harawa.
Yayin hakan ma yayi, ai an nuna masa kara mai da ranka, ci gaba da magana.
Kai ni ma na taya shi ne kada ya tasan mana Alhaji. An
Lallai, lallai alamun tashi kiyama ya zo.
Haka ne.
Su ɗan kwamba ne da riƙon amana har da su kuka.
Hajiya kenan.
Adalla Allah sharika lahu man zallazi na qadiran wa marida man tashau yalla mai saka cuta mai da'ai mai rufe wani kusa mai narega mai saman daga shi bari ba gwani ba kaji ko da gwani Allah ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Falal Abubakar, shugaban kamfanin Ɗorayi Films. To zan ce director kuma producer, actor. To actor ba wai acting sosai ba, za mu ce part time acting, saboda acting mun tsince shi ne akan hanya. Wani lokacin na ce wa kaina actor na kan yi dariya gaskiya, dalili yanda abin ya riske ni. It's like kamar mutum ne ya tafi haƙan kuza, garin neman kuza kuma sai Allah ya sa ya riski gol a hanya. To kusan haka za mu ce. Da farko ne wa masu kallon mu albishir wanda suke bibiyar wannan channel ta Ɗorayi Film cewa akwai fim ɗin mu Gidan Badamasi. Fim ne da yake na barkwanci da nishaɗi da faranta rai. To kusan mafi yawan mutane sun fi kallon sa a talabishin, wato Arewa 24. To alhamdulillah akwai wasu sinasinai ko kuma in ce akwai wasu abubuwa da zai gani a can ba zai gani a nan ba.
Ƙarya kake, daga Iraki ka taho? Nan nake so ya fara auna ɗakunan 'yan wasa.
Baby, zan mutu da son ka.
Ba da wuyo. Ai ɗaya.
Ko kuma sinasinai da ba samu shiga a wancan talabishin ba, shine za mu kawo wa ɗan kallo su saboda nishaɗi da yake ciki da abin dariya da yake ciki da farin ciki da yake ciki.
Na yadda ka je ka auri Gudidin, amma ni gaskiya sai dai in muna tare da kai ba za mu rabu.
Kin san da wanda sai ki ta wani kewaye kewaye.
Muka tattara su guri ɗaya wajen awa 2 za mu kakkatsa su mu samu mu kawo 'yan kallo su domin su kalla. Sinasinai da ba su samu shiga a talabishin ba wanda muna nan ajiye da su kusan awa 2 marasa yadda za mu yi da su. To shi sa muka yi tunanin bari mu yanke hukunci mu kawo wa 'yan kallo su.
Dan girman Allah ka samu wanzami aske maka wannan gashin baki.
Shi ƙananan arna da manyan arna suke jin tsoro.
Muna godiya da bibiyar mu da ake, kuma muna godiya da ƙauna da ake nuna mana da shawarwari da ake tura mana. Mun gode, salamu alaikum.